Yadda za ka samu memorin ajiya a yanar gizo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake dawowa da ku a wannan channel ta mai albarka na M Yarimas TV. So ba tare da ɓata lokaci ba, idan yau ne ziyartar ka wannan tashar, zan so ka daure ka danna mini kalmar nan ta subscribe, sannan ka danna mini alamar nan ta ƙararrawa domin samun sabbin videos na a duk lokacin da na ɗaura za a sanar da kai. Na gode. So da fari dai, waton bidiyon mu na yau zai magana ne akan yadda za ka samu waton external memory waton akan yanar gizo. Yanda za ka dinga ajiyan ko hotunanka ko bidiyoyi ko kuma wasu waƙoƙi ko wasu karatu ko wasu abubuwa dai da dama ko wasu documents haka, wanda waton zai kasance a yayin da kake buƙatan su ko da bayan shekara nawa ne, ba sai ka sha wani wahala ba. So za ka iya zuwa ka buɗe kayanka sannan ka ɗauka. So ba tare da ɓata lokaci ba, da fari wannan application zan ajiye muku link nashi a description, sannan sai ka je waton in kana buƙata sai ka buɗe shi, sai ka yi register. So kamar yadda kake gani dai, bayan ka buɗe shi, wannan ana kiran shi pCloud kamar yadda kake gani. So bayan ka buɗe shi, kawai za ka zo nan inda aka sa create account, sai mu taɓa. So idan mun taɓa, yanzu zai bayyana mana kamar yadda kake gani. So nan za ka sa email address naka. Bayan ka sa email address naka, so kamar yadda kake gani a nan kuma waton za ka sa password naka. So password da suke buƙata a nan wajen, suna buƙatan strong password ne. So kamar irin password da a ko da yaushe nake muku bayani a kansa, waton password da za ka sa character, ka sa alphabet da nambobi kuma a ƙarshe. So nan ne za su yi accepting. So wannan password ɗin strong password ne wanda wato yana ba da daman yanda ba za a yi ma kutse ba. So kamar yadda kake gani, bayan ka gama sa email naka, sannan ka sa password, ka yi confirming. So kawai sai ka sauko nan inda kake gani wato European Union, wato sai ka buɗe, sai ka zaɓi wannan United States. So nan wajen wato sai ka buɗe wannan accept terms of service nan. So kana buɗewa sai ka ce wato create an account. So bayan ka gama yin registration, kamar yadda kake gani, zai kawo ka nan wajen. So a nan wajen yanda za ka yi wato login na email naka ne. So sai ka yi nan wajen, sai ka sa email ɗin. A nan wajen kuma sai ka sa wato wannan password, strong password da muka faɗa nan. Sai mu zo nan sai mu yi login. So bayan mun gama login, kamar yadda kake gani, gashi nan searching. So kamar yadda kake gani, gashi nan ya buɗe mana wato foldodin mu. So za ka iya gina yawan foldodin da kake buƙata duka a wannan wajen ba tare da ka sha wahala ba. To kamar yadda kake gani, nan option ɗin za ka zo wato ka taɓa. So sai mu zo nan setting, sai ka taɓa setting. So kamar yadda kake gani, wato a setting ka gani waton abun da ke nan suka bamu shine sun bamu waton 10 gig yanzu a taƙaice. So suna buƙatan ka yi verifying. Akwai wani text da za su turo maka a kan waton email naka. So wannan text da za su turo, za su ce ka yi verifying. So in ka yi verifying, za su ƙara maka space. So za su iya baka kusan ma 15 gig. So har ma ya fi haka. So za su yi ta ƙara ma, suna ƙara maka. In ka yi verifying, so za su dinga updating, suna ƙara maka waton space ɗin ba tare da ka sha wani wahala ba. So ko bayan shekara nawa ne in kawo abunka, za ka iya waton duba kayanka. So ba wani yadda za ka yi waton ka yi uploading na hoto ko bidiyo. So abun da za ka yi kamar yadda kake gani. So wannan yadda kake gani folders ne. So sai ka taɓa wato nan wajen. So bayan ka taɓa, gashi nan take pictures, in za ka ɗauki hoto a lokacin ne ka ɗaura, in za ka ɗauko, in za ka gina sabon folder ne. Yanzu misali bari in gina sabon folder. Yanzu in ce YY. So in ce OK. So kamar yadda kake gani, yanzu na gina waton sabon folder YY. So gashi nan wannan folder da kake gani. Yanzu misali ina so in yi uploading na abu a ciki. So za ka zo ka taɓa wannan kan plus ɗin. So kana taɓawa sai ka zo nan inda waton aka ce waton upload file, sai ka taɓa. So kana taɓawa, kamar yadda kake gani, zai buɗe maka waton hotuna. So za ka iya ɗauko hotonka daga duk inda kake so kamar yadda kake gani. Misali sai in taɓa wannan. So ina taɓawa kamar yadda kake, ko bidiyo ko menene, So yanzu wato yana haurawa. Inda za ka je ka gane yana haurawa shine nan wajen layi layi ukun nan idan ka taɓa. So hotonmu ya riga ya hauro kamar yadda kuke gani, kasancewan bai da wani nauyi, bai da komai. So shine wannan kaɗan daga cikin wato bidiyon da zan kawo muku. Idan bidiyon na ya burge ka, ka daure ka taɓa mini liking, sannan ka danna mini share domin ka amfanar da waƴanda ba su samu ba. Ka daure ka danna mini kalmar ta subscribe, sannan ka taɓa min alamar ƙararrawa domin samun sabbin videos na. A duk lokacin da na ɗaura za a sanar da kai. Na gode, mu huta lafiya, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.